Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai manta ba, a yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna Hidaya. Littafi ne na fitacciyar marubuciya Khalisat Haidar, wanda ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Hidaya kashi na 12. Hajiya Sa'adiya da ke sauraron Momi ta ce, "To kin ɗauko cikin ruwan sanyi, maidawan fa, Maryam?" Momi ta ce, "A'a, ni maidawan ba wani damuwa bace, ba wani damuwa ta bace, minti nawa ne, abinda dai ba makulli take sawa a ɗakin ba." Sadiya ta ce, "To shikenan, amma wajen buɗe maganin ki yi ta yanda fa ba za a gane ba, a nutse za ki komai." Momi ta ce, "To shikenan, sai mun yi waya." Sadiya daga haka ta katse wayan ta fito. Handbag ɗinta ta nufa, ta buɗe, ta binciko wani kwalba irin na maganin da ke ƙarƙashin jakarta. Ciro sannan ta ciro sannan ta rufe jakar. Ƙoƙarin buɗe airdrop ɗin ta dinga yi amma ta kasa. Ta yi ta yi amma ya ƙi buɗuwa. Wuƙa ne ya faɗo mata, ta kalli agogo. Ta ga 12 saura, ta ɗan yi murmushi. Ta ajiye drop ɗin a drawer, ta nufi saman gado. Ta kwanta tana jiran ƙarfe 1 ya yi, don wannan lokacin ta tabbatar kowa na gidan ya yi bacci. Tana ta kwance idon ta ƙyar, ko ɗigon bacci babu, har agogon ya yi stroke ɗin ƙarfe 1 daidai. Ta miƙe a hankali, ta saka hijab ɗinta har ƙasa, sannan ta ɗau drop ɗin da kwalbanta ta fita daga ɗakin. Cikin hijabin nata ta ɓoye hannunta mai ɗauke da airdrop ɗin da kwalbai. Kicin ta nufa direct, ta kunna wutan, sannan ta juya baya ta ciro abubuwan cikin hijab ɗin, ta ɗauka ta fara gwada buɗe airdrop ɗin a nutse. She was so careful kar saman ya yi shaidar da zai sa a gane an buɗe. Buɗe ƙofar kicin ɗin da ta ji a rikice, ta ɓoye komai cikin hijab. Muryar Shiram ta ji ya ce, "Baki kwanta ba, Mommy? What are you doing?" Ƙin juyowa ta yi, ta dinga kawar da plate da cups ɗin ƙarya duk a ruɗe. Amma lokaci ɗaya ta dake ta ce, "Me ya hana ka bacci har war haka?" Ya ce, "Shayi zan haɗa." Momi ta haɗa rai sosai ta ce, "Wannan shan shayin dai ya zame maka jaraba. Wane shayi ne baka sha ba tun wayewar garin Allah sai tsakar dare kamar maita? Ka tashi wai zaka sha shayi? Shayin me? Idan baka sha shayin ba mutuwa zaka yi ko me da ba za ka haƙura ba tun da dare ya yi?" Shi dai bai ce komai ba. Har sannan hannunta da ya ɓoye hijab ɗinta yana ɓoye a hijab ɗinta. Ta nufi ƙofa a fusace, ya bi ta da kallo gefen ido. Cup ya ɗauka ya buɗe flask, ya ɗebi ruwan Lipton, ya buɗe kayan shayin zai haɗa. Momi ta yi still ganin kaka a falo, lokaci ɗaya gabanta ya mugun faɗuwa. Kaka ta ƙaraso inda take ta ce, "Ahmadu ya yi bacci ne?" Cikin rawan baki Momi ta ce, "Lafiya kaka, me ya faru?" Kaka ta ce, "Ina fa lafiya, idonsa biyu ko ya yi bacci?" Momi da hankalinta ya mugun tashi, don cikin ɗaga murya kaka ke magana. Ta ce, "Kaka, ban san ko ya yi bacci ba." Daga kicin Abba ne ya fito falon jin muryar mahaifiyar tasa. Kaka na ganin sa ta ce, "Ahmadu, wannan wane irin bala'i ka kawo wa mutane gida? Ya za a dinga shiga haƙƙina ina bacci? To ga ta can ta hana ni bacci, wai shayi za ta sha. Me kuma shayi kamar buzuwa tsakar daren nan?" Momi bata san lokacin da ta sauke wani bayyanannen ajiyar zuciya ba. Kaka ta ce, "Ni dai ba ruwana, tun wayewar gari bata gama shaye-shayen shayin ta ba sai yanzu bayan Allah na hutawa. Kawai ta cuce ni, ta tashe ni." Abba dai bai ce mata komai ba. Kaka ta ce, "Ga ta can zaune kamar 'yan mage, ta ƙi bacci wai shayi. To ni siyar da shayi nake za ta tashe ni da ta dame ni?" Abba ya ce, "Ki yi haƙuri, bari a maida ta gun Rahina." Kaka ta kalle sa da sauri ta ce, "A maida ta kuma a kan mi?" "To sai ka yi ta maida ta ɗin ai, daga ta ce za ta sha shayi sai a maida ta gun Rahina." Duk wannan abin Shurem na tsaye riƙe da kwaf ɗin shayinsa yana kallon su. Momi ta ce, "Ki yi haƙuri haka, bari in haɗo mata shayin yanzu." Shurem ya ƙaraso cikin falon, kaka na kallon sa ta ce, "Waye wannan kuma?" Miƙa mata kwaf ɗin hannunsa yayi, ta amsa ta ce, "To ba shi kenan ba dai."
Amma zaka wani ce a maida ta gun Rakiya? Me ya haɗinta da Rakiya? Kuma waye bai san yaro ba? Allah na tuba. Daga haka ta wuce ɗakin ta riƙe da shayin. Ta gefen ido Momi ta dinga hararan Shirin da ya juya ya wuce ɗakin shi shi ma. Abba ya girgiza kai ya koma ɓangaren sa. Momi ta taɓa baki don har yau ba wani shiri take da shi ba. Ɗakin ta ta koma ta sa makulli ta ci gaba da aikinta. Da ƙyar ta buɗe drop ɗin ta wuce ban ɗaki ta tultular da maganin ciki ta ɗauraye empty container ɗin da ruwa a nutse, sannan ta dawo ɗaki kwalbanta ta buɗe ta zuba content ɗin ciki wanda kalansa shi ma fari ne a roban airdrop ɗin. Sannan ta rufe gam da murfi ta ajiye robobin su bushe a gaban madubi. Tana yi tana kallon agogo, sai biyu da kusan minti 10 ta kwashe magungunan ta buɗe ƙofar ta a hankali ta fito falo. Kwance ta ga mutum saman kujera ya yi rubda ciki, duk da wutan falon a kashe yake amma wutan compound ya ɗan haska har cikin falon. Ta yi still a inda take don ta san ba zai wuce Shirin ba tun da ya saba kwanciya falo. Yawanci ma nan yake kwana. Tana daga inda take tsaye ta dinga leƙa fuskarsa a hankali ta ga bacci yake yi. Ta yi tiptoeing har zuwa hanyar ɗakin kaka, sannan ta buɗe ƙofar very careful don ba ko kaɗan ƙofar baya ƙara. Fridge na ta nufa ta ajiye airdrop ɗin, ta juya da sauri ta fita ta kulle ƙofar, sannan ta sauke ajiyar zuciya. Tana isa cikin falon ta ƙara leƙen Shirin da ko motsa bai ba. Ta wuce ɗakin ta hankali kwance tana godewa Allah. Saboda baccin da Momi bata yi ba da wuri, sai kusan ƙarfe 8 na safe ta tashi, duk da ta tashi sallan asuba ta ga har su Khadija sun wuce makaranta. Banɗaki ta fara shiga sannan ta fito ta tafi falo, daidai nan kakan ta fito. Momi na murmushi ta yi ƙasa ta ce, "Sannu kaka, fatan kun tashi lafiya." Kaka ta ce, "Wani lafiya? An shigo an sace ma yarinya magani. A kira min Amadu." Kasake Momi ta yi tana kallon kaka. Kaka ta nufi ɓangaren Mami tana cewa, "Bari in ji ko wannan mace ce ta shigo ta kwashe magungunan yarinya saboda ta nuna min ban isa da ita ba." Kaka ta shiga buga ƙofar Mami. Mami na fitowa kaka ta ce, "Rakiya, ina maganin da kika shigo kika kwashe?" Da mamaki Mamin ta ce, "Magani kuma kaka?" Kaka ta saki salati ta ce, "To wallahi ɓarawo ya shigo ya sace maganin da kika kawo jiya. Ba akan firji na ce ki ajiye ba?" Mami ta ce, "I, nan kuma na ajiye." Kaka ta ce, "To ko sama ko ƙasa ɗakin na can na hargitse, wai ko ma ya shige wani lungun ne. Amma wallahi ban gani ba. Ina Amadu?" Momi dai ta kasa motsi inda take. Mami ta kalle ta na 'yan sakwanni sannan ta ɗauke kai. Kaka da kanta ta tafi ta kwankwasa ma a'a Abba. Ƙofa yana fitowa ta ce, "Amadu, ɓarawo ya sace maganin Didaya. Wallahi da shi muka kwanta muka tashi ba shi." Da mamaki Abban yake kallon ta. Ta ce, "Wallahi ba zancen wasa ba. Kana kallo na." Momi dai fa an kasa motsin kirki sai imagining take to ko dai cikin mafarki ta mayar da maganin bata mayar ba a zahiri. Shirem ya sauko downstairs jin muryar kaka ya cika gidan, ya ƙaraso yana kallon ta ya ce, "Me ya faru?" Kaka ta ce, "Shirem, maganin Didaya aka sa rasa wanda ya ɗauke. Ni kuwa yau zan ga ɓatan nono a ƙirjin budurwa." Kallon ta kawai Shirem yake with surprise, can ya kalli Momi da ke tsaye sai wurga ido take. Kaka ta ce, "Alkur'an kira zan yi in sa a ja min Yasin in dai ba a fito min da maganin yarinya ta ba. Sai na kai kuɗi an ja min Yasin." Abba dai bai ce komai ba. Mami na tsaye just watching everybody. Kaka ta nemi kujera ta zauna tana haɗa zufa ta ce, "Ka ji mini dai? To wallahi ba ruwana, sai dai cikin mutum ya kumbura. Me Didayan ta tsare muku da za a ɗauki maganinta? Ko uban wani ne ya siyo mata maganin banda Amadu?" Abba ya ce, "Junaid ne ma ya siyo, ba ni ba." Kaka ta miƙe da sauri ta ce, "Au, Junaid ne ma? To dama idan ba kai ɗin ba ko shi wa gare ta da zai siya mata? Wallahi Amadu ka ja su ɗaki ka yi musu magana cikin natsuwa su fito min da maganin yarinya, kar abu ya yi ɓaci tsakanina da su. Zan fa mance sanin da ne masu in sa a ja musu Yasin." Tana faɗin haka ta juya ta nufi ɗakin ta fuska ɗaure. Shiram ya bi ta da kallon gefen ido. Cike da ƙarfin hali Momi ta ce, "Ikon Allah." Mami ta taɓa baki ta juya ta koma ɗakinta. Momi ta ce, "To magani Ƙafafuwa gare sa da za a nema a rasa? Anya kaka ta san inda ta aje maganin kuwa? Abba na kallon shi ya ce, "Zan sa Junaid ya tura maka sunan eye drop ɗin, sai na maka transfer. Ka tafi pharmacy ka siyo su." Shirem ya yi ƙasa da kai. Abba ya ce, "Ko ba za ka samu zuwa ba?" Kafin ya ce komai Momi ta ce, "Ba zai samu ba mana. Shi da yake fita aiki barista, ina ji fa ranar Baffa ke faɗan baya wani zuwa aiki sai ya ga dama. To idan ba matsala kake son ja masa ba gun Baffa, na sa ba in zai je samu wani, ina kuma zai je samu wani magani yanzu da safe?" Tunda ta fara magana Abba ke kallon ta kindly, can ya gyaɗa kai ya wuce ɓangaren sa. Shirem dai bai iya ya ɗaga kansa ba. Momi ta haɗa rai bayan tafiyar Abban, murya can ƙasa ta ce, "Did you know anything about the missing eye drop, Aliyu?" Ya ɗaga kai da sauri yana kallon ta ya ce, "Ni kuma Momi, ni ban ma san da wani eye drop a gidan nan ba. I know nothing about it. Ban ma san kalarsa ba." Mami ta kau da kai tana nazari, to wai ko dai mafarki ta yi ta mayar da drop ɗin ɗakin kaka. Ganin Shiram ya fara wucewa ta ƙara ɗaure fuska ta ce, "Wait, wait, ko da wasa kar ka fita gidan nan da sunan siya tafiya siyo matsinanniyar yarinyar nan magani. I'm instructing you not to do so." Da mamaki ya tsaya yana kallon ta, can ya ce, "To idan Abba ne ya ce in je fa, Momi?" Rai ɓace Momin ta ce, "Ni kuma na ce ba za ka je ba. Ko tsallake magana ta za ka yi?" Ya ce, "Amma ai ba zan iya ce masa a'a ba, kamar yadda ke ma ba zan iya ce maki a'a ba." Ta ce, "Wannan ya rage naka kai da shi. Ni dai na ce idan ka fita gidan nan siyo maganin makafi, to ba da yawun bakina ba." Fitowa kaka ta yi, ta ja bakinta ta yi shiru da sauri. Kaka da ke sanye da hijabi, hannunta riƙe da Hidaya, ta ce, "Gashi na fito, 1,000 ta zan je siyo maganin idon a kemis. Daga can kuma zan tafi gun da za a ja min Yasin na tsakani da Allah." Momi ta ce, "Haba kaka, yanzu fa nake cewa zan shiga a sake duba ɗakin da kyau ko?" Kaka ta katse ta a fusace ta ce, "Tunda kin ga alamar na fara makancewa kamar Didaya ba, wallahi ba zan yi kafara ba, wani algungumi ne ya shiga ya ɗauki maganin nan. To ni abin da har yanzu ban gane ba a nan shine baƙin ciki ake ma yarinya kar ido ya warke ko me? Anya wasu za su gama da duniya lafiya kuwa? Junaid ya cire kuɗi domin Allah ya siyo mata magani, amma wani mara tsoron Allah ya bi dare ya sace. Tun da nake ban taɓa ganin irin haka ba sai gidan Amadu. Gidan Umaru ba sa haka kwata-kwata. In haka ne lauyancin ƙarya Amadu ke yi kenan. Lauyancin ƙarya mana, tunda ya kasa kama wanda ya sace ma Hidaya magani. Ita ma amaryar da na ji an ce lauya ce, ashe ta ƙarya ce. Lauyoyi biyu a gida a tafka wannan uban sata, amma a kasa kama ɓarawon har war haka. A'a, ba ruwana, gara in yi ta kaina. 1,500 ɗina ya biya min buƙata. 1,000 in ba da a kemis bani maganin guda biyu, 500 500 kuma in tafi gidan ta sallah ta raka ni inda za a ja min Yasin." Shram was trying hard not to loud, sai sunkuyar da kansa yake yana shafa gashin kansa. Fitowar Abba ya sa ya ɗaga kai yana kallon Abban nasa. Abba ya ce, "Ina kuma za ki, kaka?" Ta ce, "Ina ne ba za ni ba wa? Amadu, kai baka san wannan ‘yar amana ce Allah ya baka ba, za ka bar ta ta wulaƙanta a gidanka, wani azzalumi ya sace mata magani kai shiru?" Abba ya ce, "Zan je siyo maganin ai yanzu." Kaka ta ce, "A'a, ai tun da ne niyya sai na siya, ga 1,000 na, zan je kemis da ita yanzu." Abba ya tsaya kallon kaka kafin ya ce, "Ai ko wani ɗaya ya kusa 25,000." Kaka ta gwalo ido ta ce, "Me ɗin?" Abba ya ce, "Bari yanzu zan je in siyo in kawo muku." Shiram da ke kallonsa a hankali ya ce, "Abba, I will go." Abba ya ce, "No, kar ka damu." Shiram ya ce, "Amma ka ce I should get it." Ya ce, "Eh, na canza shawara, you don't worry." Daga haka Abban ya fita, Shiram ya bisa da kallo. Momi ta kwaɓa baki, kaka na kallon Hidayan ta dunguri kanta ta ce, "Kin dai ji nawa ake siyar da maganin ɗan cikin roban nan? To idan ba tsoron Allah ba, uban me muka haɗa da ke za mu dinga kashe miki kuɗi haka? Kin ji fa wahalan da ɗana yake, 50,000 zai kashe da safen nan akan lalurarki. To wa zai saka masa kuwa banda Allah? Ba dangin iya balle na baba." Momi ta ce, "Abin da ke damuna kenan kaka, daga ƙarshe ma a saka wa mutum da sharri."
Kaka ta kalle ta ta ce, "To ina ruwanki? Kuɗinki ko na Ahmadu?" Kaka na faɗa haka ta ja hannun Hidayan suka koma ɗaki. Momi ta wuce nata ɗakin don duba drop ɗin ko bata mayar da na gasken ba. Momi ta tsaya da mugun mamaki a gaban madubinta tana nazarin ko waye shiga ɗakin kaka ya ɗauke maganin nan. Kaf ta duba ɗakin ta babu, ita dai tana da yaƙinin ta mayar wajajen ƙarfe 2 da wani abu na dare, ba wai mafarki ba. Hankalinta ya mugun tashi don gashi an ƙara wargaza wannan plan ɗin ma. Ta ɗau wayar ta rai ba daɗi ta wuce ban ɗaki. Amma Mami ta gama shirin fita ofis hankalinta ya kasa kwanciya. She is so disturbed. Ko kaɗan bata ji zuciyarta ya yi na'am da komawar Hidaya gun kaka ba. Ko ma waye ya ɗauke airdrop ɗin nan, ya yi hakan ne da wata manufa na cutarwa, cuta kuma mai girma ba ƙarami ba. Bata san ta ina za ta fara ɓillo kan a bar Hidayan wajenta ba. Gaba ɗaya ta ji bata yi trusting kowa na gidan ba. They all look guilty, both mother and son. Sannan masu aikin ma haka kawai ta ji hankalinta bai kwanta ba. Bata yarda da su ba. Sannan Rabi'a da Khadija ma halin uwar gare su, babu abin da suka mance nata. Kaka kuma from many indications ta ga ba za ta cutar da Hidayan ba, balle kuma a je ga wanda ya yi sanadin zuwanta gidan, wato Abba. Ɗauke Hidaya daga wajen kaka is not going to be easy, but she will try. Yanda take jin Hidaya, ba ta jin za ta ba da space a cuce ta a gidan nan, sai iya inda ƙarfinta ya ƙare. Da haka ta fita zuwa falon Abba, sannan bai fita ba. Yana falon nasa da Shirem da ke zaune ƙasa. Abba na kallon ta ce, "Za ki tafi office?" Ta ce, "Yes, but barrister, har yanzu baka ce komai ba akan the missing airdrops. This is a very serious issue to address to with immediately effect. Sannan na san ka fi ni sanin ko ma wane ne ya ɗauke airdrop ɗin nan. Ya ɗauke sa ne da manufa biyu zuwa uku, which I will not mention 'cause you know." Abba da ke kallonta ya ce, "Gaskiya ne, I will see to that." Ta ce, "And please, ko za ka yi ma kaka magana Hidayan ta komo wajen?" Abba ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "We will see to that too." Mami ta ce, "Alright, thank you, sai na dawo." Daga haka ta fita. Shirem ya bi ta da kallon gefen ido. Ɗakin kaka Mami ta tafi, ta samu kaka ta haɗa ma Hidayan shayi mai kauri. Ga ledan biredi guda ta ajiye mata. Kaka ta ce, "Har za a fita kenan?" Mami ta zauna kusa da Hidayan ta ce, "Eh kaka, ina kwana?" Kaka ta ce, "Lafiya lau, kawai sai muka wayi gari da alhini an sace maganin Hidaya." Mami ta ce, "Allah dai ya kyauta." Kaka ta ce, "Amin fa. Ga dai sabo Ahmadu ya so ya kawo na ɓoye. Ita kanta Hidayan ma ba zan bari ta san inda na ɓoye ba balle wani." Mami ta ce, "Yauwa, gara haka kaka." Kaka ta ce, "Ni fa sai nake ga kamar Maryam ce ta ɗauke. Ke baki ga duk ta ruɗe ba?" Mami ta ɗan yi murmushi bata dai ce komai ba. Tana gyara ma Hidaya gashinta. Kaka ta ce, "To wallahi sai dai ta cuci kanta ba dai Hidaya ba. Me yarinyar ta tsare mata?" Mami na kallon Hidayan ta ce, "Did you pray today?" Hidayan ta gyaɗa mata kai. Kaka ta ce, "To wai sauran kayan nata fa? To in tafi in kwaso da kaina ne?" Mami ta kalle ta ce, "Kayan wa?" Kaka ta ce, "Hidaya mana. Ko kaya kala uku kaɗai zan dinga sa mata kamar fatararru." Mami ta yi shiru, kaka ta miƙe ta ci gaba da abin da take. Mami ta ce, "To sai dai na dawo kaka." Daga haka ta fita ɗakin. Kaka ta ajiye tsumman hannunta ta ce, "Anya wannan Rakiyan na da seti ma kuwa? Ke dai ba don Amadu ba, ba za ki san yarinyar nan ba. Ke ba dangin iya tsakaninki da yarinyar nan balle na baba. To don me za ki dinga nuna fin ƙarfi a kanta?" Kaka ta zauna ta riƙe haɓa ta ce, "Hala han yau ga fitinanniyar mata ni Fati. Ko dai ƙanwar uwar Didaya ce ita ba mu da labari." Hango ledan da ta yi a gefen ƙofa ya sa ta miƙe ta ce, "Ji ledan da gantalallen can ya kawo jiya, ko meye a ciki?" Daga haka ta nufi ledan. Ta ɗauka tana leƙa ciki. Hidaya ba. Kaka ta ce, "To dama idan ba shi ɗin ba, waye zai siyo min apple manya haka? Ai sai dai Shirem ɗin." Hidaya ta ce, "Ni bai siyo min ba kaka." Kaka ta kalle ta ce, "Ke kuma awa? Ai sai dai in ɗan yankar miki idan na yi niyya." Karime ce ta yi sallama bakin ƙofar falon, Momi ta shiga ciki. Momi ta ce, "Kulle ƙofar."
Sajida ta ga tahowarki? Karime ta kulle ƙofa ta ce a'a, wanka ta shiga. Momi ta ce to mu shiga ɗaki. Ba wani aiki ba ne, linki zaki min. Karime ta ce to Hajiya. Momi ta shigar da ita bedroom ɗinta. ‘Yan kaya ne da basu fi biyar kan makeken gadon ɗakin. Momi ta ce ga su nan ba su da yawa. Karime ta fara linke kayan. Momi ta nemi waje ta zauna tana latsa wayarta. Ganin Karime har ta kusa gama, Momi ta ce Hajiya ta fara sake miki kuwa? Karime ta ce a'a, yau ma ta ce min tunda Hidayan ta koma gun kaka, to idan na gama aikin da zan yi a ɓangaren ta in yi wucewa ta can ɗakin mu. To ko dan ɗan kallon da ta ga ina yi ne yasa ta faɗi haka? Momi ta ce to banda abinki ba ga TV a nan ba Karime, duk sanda kike son kallo ki shigo nan kawai. Ai zuciyar daban ne, kowa da irin tasa. Karime ta ce kuma haka ne wallahi, ke kam naki daban ne. Momi ta shiru jin ringing ɗin waya a falonta. Miƙewa ta da sauri ta fita falon. Shirin ta gani tsaye yana kallon screen ɗin wayarsa da ke ringing. Ya ɗaga ya kai kunne tare da sallama. Momi ta juya ta koma ɗakin ta da sauri ya bi ta da ido, still answering his phone. Alama ta ma Karime da cewa kar ta kuskura ta fito, sannan ta juya ta kulle ƙofar ta dawo falo ta zauna. Shirim ya gama amsa wayar da yake ya ce Momi zan ɗan fita in dawo. Ta ce to Allah ya kiyaye, yanzu dai kai ba za ka dinga sa manyan kaya ba Aliyu, wallahi su ne maka kyau amma baka so. Even if it is just once a week, banda Fridays ka dinga sawa. Bai ce komai ba ya nufi bedroom ɗinta. Bata san lokacin da ya nufa ɗakin ba, kawai gani ta yi ya buɗe zai shiga. Ta miƙe da sauri ta ce me za ka yi a ciki Aliyu? Tuni ya shiga suka yi ido huɗu da Karime. Sai sannan ya juya ya kalli Momi ya ce gaban mirror zan je. Bai jira ta ce komai ba ya wuce ciki. Karime da ke tsaye kamar munafuka ta rusuna ta ce ina kwana Yallaɓai. Ko kallon ta bai ba ya nufi gaban mirror ya tsaya. Momi dai na tsaye ta kasa bin bayansa. Karime ta fito ɗakin kamar munafuka ta ce Hajiya na gama. Cikin daga ciki daga Momi ta ce to dama wani linki ne tun ɗazu kamar wacce na sa kwalimar ɗakin gaba ɗaya. Karime ta nufi ƙofa da sauri ta fita. Shiram ya fito daga ɗakin. Momi ta haɗe rai ta ce ajiya kai min a ɗakin da ka shige min a babu excuse. Shiram ya ce na bar kum ɗina a nan ai jiya. Yana faɗin haka ya nufi ƙofa. Ta ce Shiram ina ga fa gwara in sallami mai aikin nan tawa kawai, babu abin da ke tsinana min sai magana ma da take yawan sanya ni. Dubi fa wannan yarinyar yaushe ta zo gidan nan, amma na gwammace in sa ta aiki akan Sajida. Cikin daɗin rai za ta maka komai fes fes. To ni kuma na yi ta kiranta kenan uwar ɗakin ta ta wani tunanin daban. Yanzu ma na san uwar ɗakin nata bata sani ba ta zo. Tun safe na kira Sajidan ta zo ta yi min gyaran nan ban ganta ba, shine na kira ita wannan ɗin. Matsalar ta ɗaya wannan bata da wani wayewa. Shiram dai bai ce mata komai ba ya buɗe ƙofa ya ce sai na dawo. Bin sa ta da kallo har ya rufe ƙofar. Ta zauna a hankali saman kujera tana nazari. Momi ce zaune ɗakin Hajiya Sa'adiya da Hajiya Baturiya. Momi ta ce Sa'adiya, tun da kin saba harka da mutumin nan ki lallaɓa sa ya rage kuɗin, wallahi sun min yawa. Duka duka nawa ne a account ɗina ma tukun? Gaskiya ki masa magana a yi min ragi. Hajiya Sa'adiya ta ce kin san Allah wallahi da 350,000 ma ya ce da ƙyar ya yarda 250,000. Momi ta ce ta yi tagumi ta ce a kan tsinanniyar yarinyar sai in dawo babu ko sisi a account ɗina. Hajiya Baturiya ta ce in dai buƙata za ta biya ba shi kenan ba, ke kin hana mu zuwa gun malam, to ba sai ki bari a yi mai yiwuwa ba. Momi ta ce to shi kenan, amma fa ina tsoron kuma kar a zage ni ko da wasa a gidan. Hajiya Sa'adiya ta ce haba, babu wannan zancen, kaf za a yashe ki, ke ma har a buge ki, kin ga babu wanda zai zarge ki. Momi ta ce to shikenan sai mun yi waya. Yamma yayi bari in wuce gida. Har bakin mota Hajiya Sa'adiyan ta raka ta ita da Hajiya Baturiya. Kowanne ya shiga motarsa suka bar gidan. Kaka na sharan ɗakinta. Hidaya kuma na saman gado ta yi rubda ciki tana sauraron zancen kaka. Kaka ta ce a to shi ma Sudais ɗin ai ba san yanda yake gani na zaune gidan duniya yake ba.
Kawai dai babu yanda ya iya ne, tunda ba ubansa ya halitto ni ba. To abinda Allah ba bacci yake ba, sai gashi cikin ruwan sanyi ya kawo min ke, duk da dai ke makauniya ce, baki da wani amfani, kuma ba mu haɗa komai da ke ba, to ai dai ya fi babu, wai ɗan agwai da bakin ɗa. Hidaya ta ce, waye Sudes ɗin? Kaka ta ce, oho, haka na ji suna ce masa, jikana ne fa, ni na haifi ubansa Umaru, amma cin haram a wajensa ba a cewa komai. Yanzun nan zaki ajiye haƙƙinki a nan, kan ki juyo ya handami. To ina dalili? Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, Sudes ya shigo da sallama. Kaka ta saki tsintsiya hannunta ta miƙe ta ce, ɗan halak, yanzun nan nake zancen ka wallahi. Na ce to Sudes, anya lafiya ko kwana biyu ni bai taɓa min haka ba. Ya mata wani kallo ya ce, ke dai faɗi gaskiya. Hidaya ta ce, kaka shine yake cin haram ɗin? Juya kaka ta tana kallon Hidayan baki buɗe, can ta nufe ta ta dunguri kanta ta ce, a gidan uban wa muka yi haka da ke? Me kuma haram? A ina kika taɓa jin wannan mugun kalmar? Sudes ya ce, to an ci haram ɗin, tunda ina tsoron Allah ai shi kenan. Kaka ta juyo tana kallon ta ce, to waye baya tsoron Allah? Ya buɗe hannunsa ya ce, oho, sannan ni bana cin naman mutane, bana gulman mutane. Kaka ta zauna gefen gado ta fara matsar ƙwalla tana share idonta. Ya ɗaga Hidayan ta sauka a ƙasa ya nufi ƙofa. Kaka ta ce, dama kar ka sake maido min ita ɗakina, zan kore ta wallahi. Ga kayanta nan duk a fitar mun, ba ruwana. Maganin ciwon idon ma gashi nan na nannaɗe sa da sabuwar atamfa na saka ƙasan akwati. Kowa ma ya zo ya duba ya kwashe, ba ruwana. Sudes ya fita da Hidaya yana dariya ƙasa-ƙasa. Sai bayan da suka fita Hidaya ta ce, is she crying? Sudes ya fara dariya ya ce, yes. Hidaya ta ƙwace hannunta kamar za ta yi kuka ce, ni ka kai ni in je in ce mata sannu. Dariya kawai Sudes ya ce ya ƙi. Daidai nan Momi ta shigo gidan, ya tsaye da dariyar da yake ya gaishe ta, ta yi banza da shi ta nufi ɓangaren ta. To masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Ni Mama Hanifa nake cewa ku wuni lafiya.